Mu na san kuna nan kun kashe kunne don ji ci gaban wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Bar mu ji wannan labari yadda zai kasance shafi wani lokaci. Sai da suka kai kimanin ƙarfe 1 na dare. Yanzu a ƙarfe 1 na dare, mutanen ka wanda aka ce masa Masalo da shi da Hadi Ɗan Baba. Sai Hadi Ɗan Baba ya ce, "Kai, ba ko dala ƙarƙashin ƙadago?" Sai ce, "Me aka yi?" Sai ce, "Ni dai ina jin tsoro." Sai ce, "Tsoron me?" Sai ke cewa, "Yadda abokinmu ya ɓace bidim." Sai ce, "To ya za a yi? Duk abin da mutum ya zaɓa ai shi ne gabansa." Sai ce, "Kai dai, ni dai ina jin tsoro." Ya ce, "Kai, ci gaba da harkokinka, muna nan zai isko mu. Ba dai duniyar ba ce, me kake yi ma wani abin nan?" A lokacin nan shikenan ce, "To shikenan." Amma fa gashi dare yayi, ƙarfe 1 da wani abu. Suna nan sai ga mota zuwa. Wace mota ce? Shine Alhaji Kuku. Yana biya sai ya tsaya, bai ma kashe mota ba. A lokacin sai ce, "Kai, 'yan fada, ku ne a nan da dare?" Sai suka ce, "Mu ne." "To kai kuma fa daga ina kake da dare?" Sai ce, "Yanzu ni tafo, na yi balaguro ne." Allah sarki, a zamanin nan shikenan da ya faɗa musu haka, suka ce, "Ka yi balaguro a haka?" Sai su ce, "Kamar yaya?" "A'a, wai ganin muka yi huskar ka ga ta nan, wai ta yi kutun kutun kamar wanda aka turmuje a cikin gari ko kuma a cikin haɓɗi." Sai ce, "Kai, a ka san da ni faci ne, ni durƙushe a ƙasa a wajen wani tsohon tafki, ƙauye ne sai a hankali, ya aka iya?" Sai yake kakkaɓa yana ƙoƙarin shafewa. A lokacin nan shikenan sai ya hiddo kuɗi ya ce musu, "Ga wannan." Sai shi mai suna Masalo ya ce, "A'a, a'a, je ka kawai, je ka kawai, je ka huta." A lokacin nan sai Hadi yake cewa, "Ya za ka yi mana haka? Wannan wani irin baƙin ciki ne?" Sai Masalo je kama kuɗin. A lokacin nan shikenan sai wuce da mota, sai gabansa ya faɗo. Wane ne? Shine mai suna Alhaji Kuku. Yana zauwa yana oda mai gida buɗe ƙofa, na ce mai gida, mai gadi ya buɗe ƙofa ya shiga. Da shigarsa shikenan ya je nan da nan ya faɗa wurin wanka. A zamanin nan shikenan matarsa tana cikin ɗaki ko kuma ɗakin ta wurin bacci. Can a wani lokaci ya ƙara komi sai ya shigo. A lokacin da ya shigo sai ya same ta. A lokacin nan ta ce, "Mai gida, barka da zuwa." Ya ce, "Yauwa, gashi na kasa bacci sai tunaninka nake." Sai take yake cewa, "Kin kasa bacci, me yasa?" "A'a, na ga baka shigo ba da ɗai duka in ka daɗe ƙarfe 11, ƙarfe 12, sai na ga gashi ƙarfe 2 na matsowa." Sai ce, "To ya aka iya?" "Tahiyar da ni shine muka samu faci, to wurin kuma gashi da wata turɗa, kafin in samu dai mu canza taya, ai wahala ta yi wahala." Ta ce, "Ayya, na tausaya maka." Sai ta tashi tana so ta riƙe hannunsa, sai ce, "Barni kawai." A lokacin da ta ce, "To bari a baka abinci." Ya zo ya zauna, ta ɗauko masa abinci, tunda abinci yanzu ba huciya yake a cikin zamanin da muke. A lokacin nan shikenan ya zo ya ɗauka yana ci. A zamanin nan ta kalle sa ta ce, "Gaskiya kana wahala, duk wannan dan ka ciyar da mu ne?" Sai yake cewa, "To ya aka iya? Ka zamna ne haka ba tare da kana da kuɗi ba? Idan baka da kuɗi wahala tana tare da kai." A lokacin nan sai ta ce, "Ito mai gida, amma duk kuɗin da mutum yake da shi in ya zama kuɗin kuma kaga." Ya ce, "Me kenan?" Ta ce, "A'a, mutum da ya tsaya ya nemi abin da yake halal ɗinsa don ya samu ya ci, ya ji daɗin bacci." Sai yake cewa, "In kan gaskiya ne, amma ina ganin yanzu kuɗi duk kuɗi ne, duk kuɗin da ka bari suka wuce ka, to gaskiya kan kai kayi bashi." A lokacin nan shikenan ta ce, "Mai gida kenan." A lokacin nan shikenan sai yake cewa, "Ba dai wani abu ko?" Ta ce, "Ba komi mai gida, shiru dai nake ji na har yanzu." Ya ce, "Shiru fa?" Ta ce, "Tun dai lokacin da ni wannan baton har yanzu wani bato bai samu ba." A lokacin nan sai yake cewa, "To wannan matsalar fa?" Ta ce, "To ya za a yi? Can mun samu ɗiya biyu, amma dukkansu ba ɗaya mai rayuwa." A lokacin nan sai yake cewa, "Ni dai gaskiya na damu, ya kamata a ce mun samu ɗa ko ɗiya tare da mu." A zamanin nan sai take cewa, "To sai dai haƙuri, abu in bai zo ba babu yadda za a yi, sai lokacinsa ya zo." Yanzu mutanen nan da daren nan wanda aka ce masa Masalo Shi mai suna Hadi ɗan Babi yayyayi da shi, ya ce, kaga wannan kuɗi, kai, kai, kai. Sai ya ce, subhanallahi. Ya ce, me ke faruwa? Ya ce, kai, ina jin kamar dai zuciyata na tashi, kamar in yi amai. Sai ce, to me na amai? Sai ke cewa, wai yaushe ka sauya? A cikin minti 2 yanzu zuwa 3 a ce ka sauya? Sai ce, kai kana ganin akwai alamar ƙamshin gaskiya a wannan magana? Sai ce, to meye laihinmu mu? In ma wani abu ne laihi, mu ba mu san shi ba. Kaga, mu je mu samu nama mu ci, mu samu mu yi daram, mu je mu kwanta kawai hankalinmu a kwance. Ba mu ɗauki na kowa ba, ba mu je muka tara kowa ba, ba mu saci kayan kowa ba, ba a haɗa baki da mu aka je aka yi ɓanna ba. Me laifinmu? Ai Allah ya san gaskiya, shi yasa Allah kowane lokaci baya kama laifin wani zuwa wurin wani. A lokacin nan sai ce, eh, gaskiya ne, amma abokina, abin da ka faɗa haka ne. Eh, amma abin da ka faɗa haka ne, in ji Masalu. Amma dai mu yi taka tsantsan. Sai ce, to, shikenan. Ai ka san an ce ko bugirwa ido ne, kuma ai yau da gobe ita zai sawa a gane wanda yake mai gaskiya da mara gaskiya. A lokacin nan sai ya ce gaskiya ne. Suka je suka biya. Akwai wani mai nama da yake yin dare sosai. A nan ake samun jama'ar da suke biyowa sayan nama. A lokacin nan sai shi wanga yake cewa, Hadi, kai datsa mana kilo nan. Sai wani da aka ce masa Isiya ce, wai, wai, wai. To, ina ka samu kuɗin sayan kilo? Hanan aike aka yi. Sai Masalo yake cewa, wai me yasa kuke da hasada da kuma sawar idanu? Shin Allah bai isa ya ba mu ba kenan? Shikenan sai dai ku ne ya kamata ya ba? Sai ce, ya haƙuri, ya haƙuri Masalo, ba da kai nake ba, dama ni ina masa wasa ne. Ya ce, to shikenan, tunda wasa ne ku yi ta wasan ku. Aka datsa musu kilansu suka tafiyansu. Yanzu a wannan labari ma mu mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Safiya ta waye. Mutumniyarka wadda aka ce mata Hajiya Mudai, yanzu sai ta je ta faɗa ma wata ƙawarta mai suna Hajiya Arziki. Bayan sun gaisa da Hajiya Arziki, ta ce, Hajiya Arziki ta ce, na'am, haƙata ta cimma ruwa. Sai ta ce, yawwa, na ji daɗin wannan maganar, na san alheri ne. Ta ce, tun wani lokaci da na baki shawara, sai take cewa, kina son ki ce mini auren zai tabbata? Ta ce, ƙwarai kuwa, kuma har yanzu mijina bai gane komi ba. Ta ce, to i maza maza, tun bai gane wannan lamari ba. A lokacin nan sai take cewa, na san dai ko yau ko gobe za a ka kuɗin auren Sara. Sai ta ce, shirye nake in taya ki yin komai, saboda kowa ya so wani ai son kai ya fi. Sai ta ce, gaskiya, sai dai na ji suna cewa so duka so ne, amma son kai ya fi. Ta ce, gyara min, dan yadda na faɗa ba ma daidai ba ne. A lokacin nan sai take cewa, to ya zaki da ita mai suna Salma? Ta ce, ba sai a jira ba, a jira an wani ya zo. Eh, wanda ya zo shi kenan, kowane ne sai a ba da ta. Amma a yanzu kam, ai ka san sa ruwa, ai sa shillalo. A lokacin nan shikenan sai Hajiya Arziki ta yi dariya, ta ce, kin yi daidai, kin ga nan da gaba. Ai sai ki ci karenki babu babbaka. Ko dai ki hau babban mota, ko a ƙera muku gida, ko ki ganki a jirgin sama kina yawon duniya. A'a, ga abin da ta faɗa mata, ba ma magana ta je Makka ba, a'a, yawon duniya. Ka san akwai mutanen da suke da buƙatar haka, su hau jirgin sama, su ne Dubai, su ne China, su ne can, su ne can, su dai su ga duniya, duniya mai yayi. Ba wanda ya hana a ce ai yawon duniya, amma dai shi yawon duniya ai kama gare sa. Yanzu a wannan labari ma mu mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Haka dai labarin yake tafiya, sannu sannu abin na ta girma, abu sai ya bunƙasa. Mutunan ka wanda aka ce masa a Kan Kura, yanzu yana barci, yana barci ya tashi. A lokacin da ya tashi kimanin ƙarfe 10 da minti 40 na rana, mahaifiyarsa da babansa kowanne ya shiga harkokinsa, saboda an san sa idan ya kwanta wani lokaci ba yawan tashi, sai dai in ya tashi yana da ƙoƙari a rayuwarsa. A lokacin da ya tashi sai ya gansa tare da kuɗi.
A zamanin nan shikenan sai ya yi kamar ya gigice. A lokacin nan shikenan sai ce, "Wane ne nan? Wane ne nan? Wane ne nan?" Ba kowa, saboda rufe yake a cikin ɗaki. Ya tattara kuɗi a lokacin yake kilgo yana limkewa, yake kilgo yana lumkewa, yake kilgo yana lumkewa, yake kilgo yana lumkewa. Ya kare lumke kuɗi ya sa a ƙarƙashin mantalarsa. A lokacin da ya yi zammi sai jikinsa ya fara zanzana. A zamanin nan sai wayarsa ta ƙara, wa yake kiransa? A lokacin nan sai ya amsa, sai yake cewa, "Buƙatar dare dai na san kasawa ko?" Yana masa magana mai sanyi amma kuma murya babba, sannan ga alama akwai isa da izza a ciki. Sai yake cewa, "Ka samu kuɗin? To in ka samu kuɗin shi kenan hankali ya kwanta, kuma ka ja zarenka yadda kake so. Amma ka kiyaye, mu ba a saɓawa, wanda ya saɓa sunansa matacci." A lokacin nan shikenan da suka ƙarewa ya ce, "Wane ne?" Sai aje waya kirif. A lokacin nan shikenan mutumin ka wanda aka ce masa kan kura sai ɗaga hannuwansa sama. Shikenan duk da haka sai ya hamdala ga Allah maɗaukakin sarki. Mutum ne yake saba ma Allah sai ka ji ya yi hamdala ga Allah, ko mutum yake saba ma Allah sai ka ji ya ce, "Allah taimakanni." Duk da Allah dai shi mai taimakon bayansa ne, dan Allah maji roƙo ne. Duk da Allah ya san kayi masa laifi sai ka nemo kana neman ya taimake ka, shi Allah babu ruwansa, in ya ga dama sai ya taimake ka. Amma dai ina laifi mu kiyaye. Yanzu a wannan labari ma wusar rama mai suna ko ɗebo da zafi baki ne. Yanzu kai mutumin ka ya je wanka ya dawo, ya ɗaga matala ya ga kuɗi, ya sake tufafi ya fito, ya je wurin mamasa tana ƙosai, ya ɗiga kuɗi ya gani, ya dawo, ya rasa inda ya yi gadau gadau gadau, ya zo ya zauna. Yanzu sai yana lissafi me zai fara yi. Yanzu shikenan mutumin ka sai ya ɗauki wayarsa sai ya kira wa wanda aka ce masa Alhaji Kuku. Sai Alhaji Kuku yana ɗauka waya gansa sai ce, "Alhaji Kuku, wallahi na samu kuɗi." A lokacin nan sai ce, "A'a, shikenan." Sai ya kashe masa waya, ba doguwar waya tsakaninmu da kai. Yanzu kimanin ƙarfe 12 da minti 40 sai ga labari ya iso a gidan suwa, a gidan su yarinyar nan da aka ce mata Sara, amma ku sani su biyu ne, ya da kanwa ne. A lokacin nan shikenan yawan zuwa da fice da zawa akwai wani magana. Mutunanka wanda aka ce masa Mubarak yana zawa, shikenan sai ga ita mai suna Salma ta fito za ta je ta yo niƙa. Sai ce, "A'a Salma, sannu sannu." Ta ce, "A'a Mubarak, kai ne?" Ya ce, "E, ni ne." A lokacin nan sai ce, "Ashe za a dagargajewa kwanan ga akwai shagali a gidanku?" Ta ce, "Mhm." Sai ce, "Hmm, kin ji ta kamar bata san komai ba, wai ni ake so a sa gaba a garawa ta kenan ko?" Ta ce, "Ka ga Mubarak, ni fa niƙa ce zane yanzu." Sai ke cewa, "Dan Allah Salma, ki laƙa ni nema in sha ƴan lagwada." Sai take cewa, "In laƙa ka ina?" Sai ce, "Haba, auren ƴar uwar taki Sara da za a yi da ita da Zaharaddini yanzu, walakila tana yiwa a kawo kuɗin auren nan yau da marece." Sai ta ce, "To kai da kake da wannan labari kuma kake neman wani labari a wurina?" Sai ce, "A'a, ba wange labarin nake baki ba, ni dai ki sa ni cikin wannan tafiya in zama cikin abokan amare." Ta ce, "Wayyo, me kuma namiji da abuta ta amare?" Ta ce, "Ni ai dan uwanku ne, sannan bayan haka kamar ƙane ne, kamar wa, kamar sa'akku." Ta ce, "Kai dai ka tsaya wuri guda, ai da ya fi maka daɗi." Sai ke cewa, "Salma, don Allah ki yi haƙuri da ranki, ke ma kin yi dace, ke ma kin yi dace." Ta ce, "Haka ne, ai ka san komi na Allah ne, yadda Allah ya so haka zai yi lamarinsa. Ka san ni ban ci babu komi a raina face alheri, musamman 'yar uwata. Idan haka ta kasance, wallahi zan fi kowa farin ciki." Masu mu, kun ga shirin Kafarka Mai Gida a yau mun kawo ƙarshen wannan labari na yau, sai dai gobe in muna da rai da lafiyar ta ƙara samuwa kamar yadda muke ji a yanzu, Za mu ɗora muku littafin nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Amma ko abokan tafiya na nesa, wanda kuke a ƙasashen waje, wanda suke a yanar gizo bisa intanet, muna muku fatan alheri. Ni ce, ni abokinku ne, ku abokaina ne. Da haka kowa ya yi ƙoƙari ya rubuta a bisa YouTube, ya rubuta Grambe TV. Shikenan sai ka danna mini subscribe, shikenan sai ka danna mana yatsa. Ta haka shikenan duk lokacin da muka ɗauko sabon shiri muna ɗorowa zai zo a salularka. Hankali kwance, zuciya na zamme. Godiya muke yi, godiyar ta gode fa. Allah ta'ala ya yi jagora. A madadin duka abokan aiki.